Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda goge hawayenta ta yi bayan shigewar Ummi, tana cewa, zan yi ko ma meye kike so in yi, in dai zan samu soyayyar Benja, zan aikata ko meye shi. Wai mama, me ke damun ki ne? Duk kin saka kanki cikin damuwa kwana biyun nan, har bara ma kika yi. Cewar Nala kenan. Mama ta ce, Nala, ko na sanar da ke damuwata ba za ki fahimce ni ba. Amma tabbas ina cikin gagarumar damuwa, wadda idan damuwar ta fashe ku ɗin nan sai kun fi ni rashin juriya a kan hakan. Shiru Nalan ta yi tana tunanin ko dai kakar tasu ta fara rikicin tsufa ne. Maman ce ta katse ta da cewa, kar ki yi tunanin wani abu a kaina, ki yi tunani a kan makomar ɗan uwanki kawai. Daga haka ta ja bakinta ta tsuke, ba ta sake magana ba. Don ta san a yanzun dai duk cikinsu babu wanda zai fahimce ta. Shigowar James ce ta ɗauki hankalinta, duban Nala ta yi tare da cewa, tashi ki ba mu guri, zan yi magana da James. Tashi ta yi ba tare da damuwa ko kaɗan ba. Don ta riga ta san cewa kakar tasu rikicin tsufa ne kawai ya fara walagigi da hankalinta. Sai da mama ta tabbatar da ɓacewar Nala daga falon, kana ta dawo da dubanta kan James da ya riga ya zauna gefen kujerar da take kai. Me ake ciki ne yanzu, James? Ta tambaye shi a zaƙe. Mama, akwai matsala fa. Tabbas abin da muke gudu wata rana zai iya faruwa, domin kuwa a yanzu Benja ya koma gidan su yarinyar nan kacokan da sunan zai taimaka musu akan shari'ar baya da aka yi, don sake tabbatar da gaskiya. Ɗaura hannu a kan mama ta yi kamar za ta saka ihu, sai kuma ta yi saurin rufe bakinta da tafukan hannayenta. Kana ta ce, James, dole ne mu san abin yi akan wannan matsalar. Tunda dai su iyayensa ba su da tunanin komai akan rayuwar ɗansu. Don haka ina so mu haɗa hannu da kai don ceto Benja daga haɗarin da yake son faɗawa. Ni ganau ce ba jiyau ba. Tabbas na ga hakan a cikin mafarkina. Abin da nake tunani zai iya faruwa. Yanzu ta ina kake ganin za mu fara? Ɗan jim James ya yi kana ya ce, Dr. Hisham. Waye kuma haka? Mama ta tambaye shi a mamakance. Ya ce, Mama, dole sai mun saka Dr. Hisham a cikin wannan lamarin, domin shi kaɗai ne yake da hanyar da za mu iya haɗuwa da yarinyar. James, ko nawa yake so zan ba shi in dai har zai iya kashe ta. Dubanta James ya yi kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa. Kana ya ce, kina ganin zai amince da wannan deal ɗin? Ka kira shi mu gwada, idan ba zai yi ba sai mu nemi mafita. Daga haka ta miƙe da ‘yar madaidaiciyar sandarta ta nufi ɓangarenta. James ya daɗe yana tunani kafin ya tashi ya fice daga gidan gaba ɗaya. Washegari misalin ƙarfe 4 na yamma Ummi ta karɓi saƙonta daga hannun Dr. Hisham. Sai da ta killace allurar cikin jakarta kana ta dubi Dr. Hisham ɗin. Ta ce, aikinka yana kyau dakta, za ka ji alert yanzu idan na isa gida. Ina fatan kuma za ka zo jana'izar mijina gobe da misalin ƙarfe 9 na safe. Dariya ya yi mai isarsa kafin ya ce, wato har ma kin sa lokacin jana'izar tasa ko? Murmushi kawai ta yi wanda ke cike da wani irin shauƙi. Daga nan suka rabu, kowa ya yi nashi waje. Yallaɓai, ga wani can a reception yana jiran ka. Don baka jima da fita ba ya zo neman ka. Cewar masinjan Dr. Hisham kenan. Ok, ka ce masa ya ƙaraso ofis. To yallaɓai. Ba ƙaramin mamaki Dr. Hisham ya yi ba ganin James a matsayin baƙon nasa. Shi dai a iya saninsa ba wani jituwa suke yi da shi ba. Don wani lokaci ma ba su fiye gaisawa ba idan sun haɗu a ofis ɗin Barista Benja. Haɗiye mamakinsa ya yi tare da ba shi umarnin zama. Shi kansa James ɗin ya tsargu da yadda Dr. Hisham ya tare shi. Amma sai ya waske ya ba shi hannu suka gaisa, ɗan shiru ne ya biyo baya kafin James ya yi ƙarfin halin miƙa wa Dr. Hisham buƙatarsa a kan Farin. Bai ji wani tsoron gaya masa kai tsaye ba, tunda shi ya san waye Dr. Hisham kuma ya san cewa likitan gidan su Farin ne kawai. Baya ga haka ba su da wata dangantaka. Sai da ya gama sauraron sa tsaf kan ya ja doguwar ajiyar zuciya ya ce, James, ina fata dai ba biyowa kai ta wannan hanyar don ka samu wata dama a kaina ba ko?
Ko kaɗan ba ni da niyyar cutar ka, Dr. Hisham. Don babu jituwa a tsakaninmu, bai kamata na fara tunanin hanyar cutar da kai ba. Kawai aiki ne ya biyo ta hakan. Murmushi dakta ya yi kana ya ce, ka san cewa ni mayen kuɗi ne. Ka san halina, in dai akan kuɗi ne zan yi fiye da haka. Sai dai a yanzu matsala ɗaya gare ni. James ya ce, wace irin matsala ce wannan? Dakta ya shafa 'yar sassanyar sumar shi. Kana ya ce, matsalar ita ce, a yanzu ba ni da hurumin yi wa Farin allura ko makamancin haka. Saboda tun da abin can ya faru suka nuna ba su amince da ni ba. Har ila yau kuma ina tunanin daga rana irin ta gobe ba ni da dalilin shiga cikin gidan. Amma da duk babu wannan, kai tsaye zan yi wa Farin allurar guba ta wuce, ni kuma na wuce da kuɗaɗena. Jinjina kai ƙasa James ya yi domin a yanzu ne ya kuma tabbatar da waye Dr. Hisham. Amma dakta, kana ganin ba za mu samu wata hanyar ba bayan wannan ɗin? Sama ya yi da kansa yana ɗan nazarin da bai wuce sakanni 20 ba. Dubansa ya maida kan James ɗin kana ya ce, ka bani zuwa gobe. Ni kuma zan yi muku abin da kuke so a cikin rarumar mutuwar da za su shiga goben. Ka ga sai su yi kuka biyu ba sai sun raba ba. Ya faɗa hankalin shi kwance kamar ba kisa yake shirin aikatawa ba. Miƙa masa hannu James ya cike da farin ciki ya ce, thank you my doctor. Zan wuce, sai goben zan ji duk abin da ake ciki. Baka karɓi account ɗina ba kuma baka ji adadin kuɗin da nake buƙata ba. James da har ya je bakin ƙofa ya jiyo fuskarsa ɗauke da fara'a ya ce, kar ka damu dakta, ka turo min da account number da kuma adadin kuɗin da zan saka maka. Idan ka gama wannan ma za ka iya samun wasu saboda akwai wani aikin da za ka yi a gaba. Ba damuwa, za ka ga saƙo. Cewar Dr. Hisham kenan. Shi kuma James ya murɗe handle ɗin ƙofar ya fita. Daidai lokacin da take shirin juyawa, ɗan binta da kallo James ya yi saboda yadda shigar ta ɗan ɗauki hankalinsa. Ya rasa me musulmi suke ji idan suka yi wannan shigar. Su rufe jiki su rufe fuska. Wannan ita wannan ma har da wani glass. Motar shi ya shige yana mai yakice tunanin matar daga ransa. Dafe ƙirjinta ta yi bayan ta ga fitar motar James. Wa suke son kashewa kuma? Wace yarinyar za a yi wa allurar guba? Tambayoyin da suka addabi zuciya da ƙwaƙwalwar matar kenan, har ma ta so rikicewa saboda abun ba ƙaramin shigar ta yi ba. Da magariba ya shiga gidan, lokacin duk su Abba sun tafi masallaci. Abinka da kafiri shi bai yi tunani akan wannan ba. Yanzun kai tsaye yake shiga falon Yadikko kamar dai yanzun ma da ya shiga bayan ƙwanƙwasa ƙofar da ya yi. Sallah Yadikko take yi, sai kuma Farin da ke gefenta ita ma tana sallar. Haka suke yi kullum saboda tana kwaikwayo, shi ya sa Yadikko take yin ibada a gabanta ko tare da ita. Duk abin da Yadikkon ta yi ita ma shi take yi. Zama ya yi idanunsa ƙyam a kan Farin da ta mai da hankalinta kan sallar kamar ba ita ba. Ya yi mamakin yadda ta nutsu saboda yadda take yi a duk lokacin da ta gan shi. Ko muryarsa ta jiyo daga ɗaki sai ta fito da gudu. Shi ya sa yanzu ya yi mamakin yadda ta nutsun kamar wadda ke cikin ƙoshin lafiyar tunani. Har suka yi sallama suka yi addu'o'i bai sani ba. Sai da Yadikko ta ce, lale da lauya, shigar magariba ce yau? Yadikko, yau ban samu tashi da wuri ba ne. Ya ba ta amsa yana ɗauke idanunsa daga kan Farin da ta shafa addu'arta kamar gaske. Kafin su samu damar cewa komai ta faɗa jikin shi. Rintse idanunsa ya yi yana jin wani irin feeling da bai taɓa sanin yana da shi ba. Sai a kwanan nan da Farin ke zuwa jikin shi. Mahaukaci. Ta faɗa tana leƙa kyakkyawar fuskar shi da idanun shi ke rufe. Hannu ta saka ta ɗan ja gashin idanunsa da suka yi zara-zara sakamakon rufe idanun da ya yi. Yadikko ta ce, Farin, ya haka? Ki bari mu yi magana mana. Ba ta kalli Yadikko ba bare ma ta sa ran ta ji abin da ta ce. A hankali ya kama hannunta da ke saman idanun shi kana ya ce, stop. Bakin nashi ta tsaya kalla saboda yadda kalmar ta fito. Ko da tuburan ɗin mahaukaci ne sai abin ya burge shi. Zame hannun ta yi kamar ta fahimci abin da yake nufi amma dai bata bar jikin shi ba. Sai ma kwantar da kanta da ta yi a saman ƙirjin shi tana lumshe idanunta. Alamun bacci take son yi. Ai kuwa cikin mintuna 5 bacci ya sure ta. Hakan ne ya ba wa Yadikko damar janye ta daga jikin barista kana kuma suka samu nutsuwar tattaunawa. A can ɓangaren Ummi kuwa zaune suke a falonta, bayan ta tabbatar da tsaron gurin sai ta buɗe jakarta.
Ta ɗauko allurar gubar da Dr. Hisham ya bata ta miƙa wa Jamila tare da cewa, wannan shi ne aikin da za ki min. Na san cewa kin iya allura. Ko ma ba ki iya ba, ba damuwata ba ce, damuwata shi ne ruwan ya shiga cikin jikinsa. Ina fata ba za ki bijire min ba yayin da kika ji abin da nake so ki yi min ɗin. Ta wurga wa Jamila tambayar yayin da Jamila ta zuba wa allurar idanu, babu shakka ta san wace irin allura ce wannan tunda ita ma likita ce. Amma ta san cewa Ummin ba ta sani ba, don haka sai kawai sai ta bi ta a haka. Ta ce, ina jin ki Ummi, me zan yi da wannan allurar kuma allurar mene? Allurar guba ce kuma so nake ki je ki yi wa wannan gawa ta ƙiramun na cikin gidan nan. Wurgi Jamila ta yi da allurar cikin wani irin mugun razana, idanunta tuni suka kawo ruwa. Dama Daddy ya kawo ta inda za a kashe ta ne ba tare da ta sani ba? Ashe ma Daddy baya ƙaunar ta? Tambayoyin da take ta yi wa kanta kenan cikin ƙwaƙwalwarta. Kamo hannuwan Ummi ta yi tana cewa take cewa, Jamila, a yanzun fa wannan aikin ya zama dole a gare ki. Domin babu wanda ya isa ya ji sirrina sannan ya bijire min. Don haka ki shafa wa kanki lafiya ki yi abin da na sa ki. Idan kuma ba haka ba, sai ta yi wani ɗan munafikin murmushi kafin ta ce, ai kin ga yadda rayuwar Farin take, kuma kin ga yadda rayuwar Abbanta take, da ma sauran da baki sani ba. Kar ki yi abin da na sa ki idan kina so na tabbatar miki da sunana na Damisa baki san sabo ba. A cikin wannan daren bayan kowa ya kwanta bacci za ki shiga ɗakin, ga key ɗin da za ki buɗe ƙofar. Fatan nasara. Ta wuce bayan ta wurga mata key ɗin ɗakin Abban tsakiya. Cikin rashin abin yi Jamila ta ɗauki allurar da kuma key ɗin ta nufi ɗakinta. Tana saƙa da warwara. Ga wani mugun tsoron Ummin da ya shige ta lokaci ɗaya. James bai samu ganawa da Mama ba sai misalin 10 na daren ranar. Ya warware mata duk abin da ake ciki. Take saboda murna ta karɓi akawun ɗin Dr. Hisham ta fara tura masa da kuɗi har miliyan 1, wanda babu zato ko tsammani Dr. Hisham ya gansu. Ai ko bacci bai samu sosai ba, Allah Allah yake gari ya waye ya ida aikinsa. Don yanzun ne ya ji ƙarfin gwiwa a kan aikin. Ya san gaba zai samu fin waɗannan kuɗaɗen da ya samu yanzu. Ta kai ta kawo ya fi sau a ƙirga, gaba ɗaya kanta ya kwance. Ko Daddyn ta kasa gaya wa wannan tashin hankalin da ya rufto mata, don a ganinta da sa bakinsa. Kuma ko ta sanar da shi cewa zai yi ta aikata kamar yadda ya saba. Duba agogo ta yi ta ga har 10:30, allurar ta kuma ɗagawa tare da zuba mata idanu kamar a cikinta za ta samu mafita. Yanzun ya zan yi? Ta tambayi kanta hankalinta a matuƙar tashe. A haka har 12 ta buga tana cikin wannan halin ba tare da ta samo wa kanta mafita ko guda ba. Tashi ta yi tana mai share zufar da take ta tsatstsafo mata duk da fanka da AC da ke busawa cikin ɗakin. Ba ni da wata mafita. Ni na kawo kaina. Wannan ma darasi ne a gare ni. Ni Jamila wai ni ce zan yi kisan kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da take faɗa kenan yayin da ta doshi ƙofar fita daga ɗakin don zuwa aikata abin da Ummi ta umarce ta. Da sanda ta isa har ƙofar ɗakin Abban tsakiya, murɗe handle ɗin ta fara yi ta ji ƙofar a rufe. Cikin sauri da wata irin fargaba ta ɗauko key ɗin da Ummi ta bata, tana sakawa kuwa ƙofar ta buɗe. Sai da ta fara leƙawa don tabbatarwa da kanta babu kowa kafin ta sa kai zuciyarta kamar za ta fito waje saboda tsananin bugu. Mayar da ƙofar ta yi ta rufe sannan ta zaro allurar a hankali cikin sanda ta nufi gadon Abban tsakiya wanda yake kwance ba shi da maraba da gawar. Hannunta har rawa yake wajen ƙoƙarin saka mishi allurar, sai da ta tabbatar da shigar allurar cikin jikinsa kafin ta zare ta. Duban shi ta yi idanunta cike tab da ƙwalla, sauri ta ta fice daga ɗakin tana goge hawayen da suka ƙi tsayawa da zuba. Wayyo! Kar ki taɓa min Abbana. Shi ba mahaukaci ba ne, kar ki taɓa shi. Maganganun Farin kenan da suka tayar da Yadikko daga baccin da ya fusge ta a kan abin sallah. Da gudun hanzari ta nufo Farin da ke ta wani irin fusga kamar tana kokawa da wani. Haka bakinta bai daina faɗin kar a taɓa mata Abbanta ba. Da kyau Yadikko ta riƙe ta tare da fara tofa mata addu'o'i don ta san lallai mafarki ne ya firgita Farin ɗin. Da ƙyar ta samu ta koma baccin. Ita kuwa Yadikko baccin da bata koma masa ba kenan har aka kira sallar asuba. Bata tashi Farin ba har sai da gari ya ɗan yi haske.
Da kanta ta raka ta suka yi alwala kamar yadda suka saba. Yau Farin ɗin da kanta ta yi sallah. Haka nan Yadikko ke binta da kallo, duk sai ta ga Farin ɗin ta yi wani sanyi kamar mara lafiya. Kama hannuwanta dai ta ce, "Farin ɗina, me yake damun ki haka ne?" Shiru ta yi wa Yadikko, ganin hakan ya sa Yadikkon ta rabu da ita. Ta san yau 'yan rashin magana ne suka zo. Fita ta yi daga ɗakin, kai tsaye ta nufi ɓangaren Abban tsakiya. Abin da bata taɓa yi ba, shiga ɓangaren surukanta cikin duku-dukun safiya. Tunda Farin ta farka cikin dare da wannan sambatun, sai ta ji gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Gani take yi kamar an nuna wa Farin wani abu cikin bacci game da Abban nata. A hankali ta tura ƙofar ɗakin, zuciyarta na wani irin bugu. A da Alkasim ne ke kula da shi, amma tun da ya aure ya bar wa su Sha'aban, to shi ma Sha'aban da Muhsin ɗin sun yi nisan zango. Yanzu matan shi ne ke kula da shi. Amma ƙarfin kula da shi ɗin ma, in dai ba ɓangaren allura ko magani ba, to Ammi ce. Ita kuwa Ummi gaba ɗaya ta karɓi ragamar kula da shan maganinsa tare da ajiye su da duk wasu allurai da ake yi masa. Idanun Yadikko tsam a kan Abban tsakiya, ba ta fahimci komai game da lafiyar shi ba, saboda dama kullum a haka za su zo su tarar da shi. Matsawa ta yi dab da shi, zuba masa idanu ta yi na wasu 'yan sakanni, kafin kuma a razane ta ɗora hannunta kan saitin zuciyarsa. Kamar wanda aka yi wa shocking, da sauri ta ɗaga hannun nata, sai kuma ta ɗaga hannunsa na dama. Mayar da hannun ta yi ya tafi yarab. Zuciyarta wani irin tsitstsinkewa ta yi, ga wasu irin zufa da suka fara tsere a duk sassan jikinta. Da ƙyar ta yaƙi da shaiɗan ta fara karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan Abubakar, sa'i ya yi, Allah Ubangiji ya gafarta maka, ya sa ƙarshen wahalarka kenan. Ta faɗa tana son dakewa, amma ina, hakan ya gagara. Tuni ta saki wani azababben kuka mai ciwo da ɗaci a zuci da baki. Abban ƙasa ne ya fara sako kai ɗakin, dama duk sanda suka dawo daga masallaci suke zuwa duba shi. Tun kafin su Daddy su ƙaraso suka fara jin tashin kukan Yadikko mai cike da tausayi. Abban ƙasa da ke shi ne a farko, don haka shi ya fara fahimtar abin da ke faruwa. Kasa ƙarasawa ya har sai da su Daddy da Abbu suka ƙaraso tsakiyar ɗakin. Su ɗin ma sai a lokacin suka fara fahimtar abin da ke faruwa. Inna lillahi. Suka shiga ambata cikin tashin hankali. Daddy ne ya isa bakin gadon, ya ja mayafi ya rufe Abban tsakiya tare da ɗaura kanshi a jikin shi. Bai ankara ba sai ji kawai ya saki wani irin kuka mai ɗan ƙaramin sauti. Haka Abbu da Abban ƙasa kaf ɗinsu an rasa mai ƙarfin halin rarrashin Yadikko. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.